Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.
Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Gishirin Ma'aurata. Kamar yadda kuka sani dai, shiri ne wanda yake taɓo batutuwa wanda suka shafi auratayya da kuma ba da shawarwari domin magance matsaloli waɗanda suka shafi auren. Har yanzu dai muna kan hanyoyin da ake so kowace 'ya mace ta bi don mallakar mijinta a sauƙaƙe. Sunana Buhari Isa, wanda nake fatan kasancewa da ku a wannan makon ma.
Shirin ku ne, filin ku ne, don ku akai ya faɗakar da ku ma'aurata. Ma'aurata, ta, ta, ma'aurata. Ma'aurata, ta, ta, ma'aurata. Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata. Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.
Ya ke ‘yar uwa, ki zamo dukkan nauyin da za ki ɗora wa mijinki, kin tabbatar zai iya ɗaukar sa. Kar ki sake ki ɗora masa nauyin da ba zai iya ɗauka ba, kuma ki zamo mai yadda da kaɗan komai ƙanƙantarsa, ba don komai ba sai don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Ubangiji maɗaukakin sarki baya kallon matar da bata gode wa mijinta. Kar ki sake kyanki ko iliminki ko aikinki, danginki, dukiyarki su ruɗe ki ki dinga aikata abin da bai kamata ba. Ki sani ‘yar uwa, kyauta ce daga Ubangiji ya baki, ba don kin yi masa komai ba, to kada ki yi wa mijinki alfahari da shi. Ki sani cewa ‘yar uwa, kyau yana ƙarewa, kuma kin fi kusanci da mijinki akan danginki da matsayinki da kuma dukiyarki. Ki zamo daga cikin tsarkaka mai tsafta a jikinki, tufafinki da gidanki baki ɗaya. Ki zamo mai bin umarnin miji a duk irin umarnin da zai bayar in dai bai saba wa Allah da manzansa ba. Kar ki zamo mai goranta wa miji don kin bashi wani abu. Kar ki yi azumin nafila sai da izinin mijinki. A da mata na gari sun kasance idan sun yi nufin azumin nafila sai su zo wa majajensu su ce, gobe zan yi azumi in Allah ya yarda. Shin kana son wani abu? Abin nufi a nan tana neman izininsa ne. Kar ki bari wani ya shigo gidan mijinki sai da izininki, ba don komai ba sai don cewar miji shine farkon wanda zai sanya ya san kalmomin da zai ɗage darajar matarsa da shi. Saboda haka kar ki ba wa wani damar shiga gidanki sai da izinin mai gidanki. Kar ki zamo mai ba wa mijinki labarin wata mace, domin a cikin hakan akwai hatsari. Zai iya kasancewa akwai abin da yake so ki dinga yi masa ba kya yi, wacce kike ba shi labarin kuma za ta iya kasancewa ta haɗa duk irin abin da mijinki yake so, to a nan reshe zai iya juyowa da mujiya. Ko da ‘yar uwarki ce, ko ƙawarki, ko maƙociyarki, ko kuma wata mace da take gabansa, ba don komai ba, shaiɗan yana shiga cikin zuciyarsa a lokacin da kike ba shi labarin. Kar ki saɓa wa mijinki idan ya kira ki akan shimfiɗarsa. ‘Yar uwa, ki yi ƙoƙarin amsa wa miji a duk lokacin da ya gayyace ki. Kada ki watsar da gayyatarsa. Kar ki sake mijinki ya kwanta yana mai fushi da ke, ba don komai ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan miji ya kira matarsa kan shimfiɗa ta ƙi zuwa ba tare da wani uzuri ba, yana kwana yana mai fushi da ita, to mala'iku za su tsine mata har sai ta wayi gari. Ki yi ƙoƙarin gabatar da buƙatar miji da umarninsa a kan ta wani ko da mahaifinki ne. Ki zamo mai kama baki lokacin da mijinki zai yi magana Ko in yana maganar, kar yana faɗa kina tare shi, ki ba shi damar yin magana ki saurare shi. Yin hakan zai sa mijin ya ji a ransa matarsa tana kimanta shi. Ki zama mai tunasar da miji yin addu'o'i ko da yaushe, domin hakan yana sawa mijinki idan yana sakaci da yin addu'a ya rinƙa yi. Kar ki zamo mai yaɗa sirrin miji, musamman sirrin abin da ya shafi mu'amalar auratayya. Kar ki siffanta hakan ko da ga mata ne ‘yan uwanki, ba don komai ba, duk abin da za ku aikata ga mijinki, ku yi hirarsa, amana ce a gare ki, kada ki gaya wa kowa, ga ‘yan uwanki ko maƙotanki ko ƙawayenki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hakika mafi sharrin mutane mazaunin ranar alkiyama shine ɗayan ma'auratan da zai dinga faɗar sirrin ɗan uwansa. Kuma ki sani ‘yar uwa, ba abun kunya bane dan ke da mijinki kuna wanka a lokaci guda, domin shari'a ta halatta muku ku iya yin wanka a baho ko boti guda. Hakan na ƙara wa ma'aurata ƙaunar junansu.
Ma'aurata, gishirin ma'aurata. Ma'aurata, gishirin ma'aurata.
To madalla, kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga White Blood Multimedia, wanda yake kawo muku domin warware matsaloli tare da ba da shawarwari domin gyara zamantakewar aure. Shirin namu zai ɗora. Ki zamo mai yin wasa da mijinki, saboda mai gida yana son matarsa ta dinga yi masa wasa. Abin nufi a nan da wasa shine mace ta yi wa mijinta barkwanci wanda zai sa nishaɗi a tsakaninsu, ko ta ƙirƙiri wata 'yar drama a tsakaninta da shi. Yin hakan yana saurin mallakar zuciyar mai gida tare da la'akari da lokaci wanda ya dace. Kisa addinance ma yana daga wasan da aka halatta wasan ma'aurata a tsakaninsu. Ki zamo mai haƙuri da ɗabi'un mijinki, domin in kin kyamaci wata ɗabi'ar tasa, to za ki so wata ɗabi'ar tasa, kamar yadda shi ma haka ne, idan ya ƙi wata ɗabi'ar taki, zai so wata ɗabi'ar taki. Ki zamo mai kiyaye al'aurarki sai ga mijinki. Kar ki sake ki aikata alfasha ko kuma ki ɗauko ɗan da ba na mijinki ba ki kawo shi cikin gidansa. Yin hakan saɓa wa Allah ne. Wacce ta yi hakan ba za ta shiga aljanna ba har sai ta tuba. Ki yi ƙoƙarin sanin abin da miji ya fi so, ya fi sha'awa, na daga abinci, abin sha, nau'in kwalliyar da yake so ko tufafin da yake so ki sa, da sauran abubuwan rayuwa. Bari mu baki labarin wani mutum, wani magidanci ne da yake ba da labarin matarsa, yake cewa saboda ta yi ƙoƙarin kyautata masa da abin da ya fi so, sai da suka yi tsawon shekara 4 cir, amma ba ta taɓa maimaita alkhairi a gare shi ba. Kullum sabo yake gani, na yau daban, na gobe daban. To ‘yar uwa, sai ki koyi da hakan. Ki zamo ma'abociyar addini mai tsayawa da umarnin Allah da manzansa. Ki zamo mai kiyaye haƙƙin miji da shimfiɗarsa da ‘ya'yansa da dukiyarsa, mai taimakon miji a bisa biyayya Allah. Idan ya manta, sai ki tunatar da shi. Idan ya nauyi akan bin Allah, sai ki masa nasiha cikin nishaɗi. Idan ya yi fushi, sai ki kwantar masa da hankali. ‘Yar uwa, ki san cewa mijinki rayuwarki ne a duk bukatunsa, amma ki sanya matsayinsa a wajenki kamar abinci da ruwan sha. Duk lokacin da miji ya ji cewa matarsa mai yin hidima ce a gare shi tare da kulawa ta musamman a gare shi, to yin hakan ga miji zai jawo miji ya daɗa kusantar ki da ƙarin ƙauna da soyayya a gare ki. Amma idan miji ya fuskanci matarsa cewar ta jahilce shi, bata fahimce shi ba, yin hakan yakan sa zuciyar miji ta karkata wani gurin daban, ba za ki taɓa burge shi ba. Ki zamo mai bayyana so da ƙaunarki da girmamawa ga iyalan mijinki, ƙannansa, yayyansa ko iyaye, kai duk wanda ya shafe shi. Ki sanya hakan a ranki, kuma kina mai yaban ambatansa da alkhairi a gabansa da kuma bayan idonsa. Ta haka ne, ‘yar uwa, miji zai fahimci girman kadarin matarsa saboda sanin ta ga iyalansa. Domin cewar a rashin zaman lafiyarki da 'yan uwanki da mijinki ko uwar miji na iya haifar miki da matsaloli ga rayuwar aurenki. Sau tari wasu matan sukan ɗauki uwar miji abokiyar gaba, maƙiyiya, kishiya da 'yan uwansa. Ba ta so daga an kyautata musu daidai da ƙwayar zarra, ta fi so a tare gabanta da ita da nata 'yan uwan su wanke goma su tsoma biyar. Duk yunƙurin da miji zai yi ga mahaifiyarsa ko ga 'yan uwansa, kaga tana cika tana batsewa, wai ita an tauye mata arziki, bayan su ma suna da haƙƙi a wannan arzikin. Wataƙila ma tun kan ya auro ta yake wa mahaifiyarsa da 'yan uwansa hidima da neman albarka. Yin hakan da wasu mata suke yi na katse masu jin daɗi da kuma rashin samun wajen zama a zuciyar mai gida. Ke ma 'yar uwa, uwar miji, bai kamata ki sa wa ɗanki da surukarki ido ba a sha'anin rayuwar auratayyarsu ba.
Ko me za a yi mata, ki dinga gaba da shi, kina nuna cewa ɗanki bai miki irin wannan ba. Kar ki manta, 'yar uwa, uwar miji, ke ma fa kin ci naki zamanin, ki bar wa yara su ci lokacinsu.
Ma'aurata, gishirin ma'aurata. Ma'aurata, gishirin ma'aurata. Filin ku ne, sannan shirin ku ne, don ku akai ya zama garkuwa gare ku. Ya wayar da kai, sannan ya faɗakar da ma'aurata. Maza ku garzayo, zo ku ji, ke ma zo ki ji, waccan zo ki ji, wannan ma zo ki ji.
Za mu dakata a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan shiri na Gishirin Ma'aurata, wanda kamfanin White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Buhari Isa, nake cewa wassalamu alaikum.
Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata. Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.